Ƙawata. Garin ya gida? Wallahi lafiya lau. Ya ko?
Alhamdulillah.
Ma gidanku zan je.
To gidanmu Allah isa dai lafiya.
Wallahi lafiya ƙalau, dama aibin biki na zan kai miki.
Aibi kuma?
Eh.
Aurenki? Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Wallahi na taya ki murna. Ni dai kin gani tun da na fito daga gidan tsohon mijina. Har yau ba wanda ya fito, ballantana ni ma in shiga.
To ya za a yi, sai addu'a.
Ana nan ana ta yi.
Sai a ci gaba da yi, Allah ya kawo nagari.
Allah ya sa.
Amin ya Allah. To gashi ma. Tunda na ganki ma ba sai na ƙarasa ba.
To shi kenan.
Sai an jima ki gaida Sai na ji sai
Da gida ke ma. Eh to.
Baby, gani na amsa kiranki.
Me yasa nake ta neman ka kwana? Na gaji da gafara sa ban ga ƙaho.
Idan kika yi haƙuri, ai ba ƙahon ba. San ma za a kawo miki. Ke dai wahalar tun fara aiki.
To ai na gaji da haƙurin ne domin kullum lokaci tafiya yake. Dan yanzu haka zancen da nake maka baby, aure zan yi.
Wannan ba lokacin wasa ba.
Baka yadda ba kenan.
Ke kya so mai aure, ni ya zan yi kika yi aure?
Ya za ka yi haƙuri za ka yi, ai ka san kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa. Haƙuri za ka yi. Soyayyar da nake yi maka yanzu, dan na yi aure ba za ta canza. Duk abin da muke da kai yanzu, a auren ba za mu yi.
Gidanki zan zo in same ki mu ci gaba da yi.
Ka san na baka dama iya dama, kuma na yi maka uzuri iya uzuri. Don haka yanzu abin ya zo ƙarshe, na gaji.
Yanzu sai dai in tattara kwalin karatu na kawai in ajiye su.
Ka ci gaba da nema. Ba mu san kuma abin da Allah ya ina tare da kai.
In ci gaba da nema. Yanzu an kassara.
Ka yi haƙuri, ba matsala. Allah ya da wannan mai wucewa ne.
Na karɓi wannan. Amma dai akwai matsala.
Kuɗi sila ne.
Ba komai. Ba komai.
Kenan ba matsala.
Kawai ni bari in tafi.
Shikenan ba matsala, na gode. Ka yi haƙuri.
Akwai mai kemis ɗin can, sai na samu taimakon na sha wannan.
To.
Wallahi. Ai shi kenan kuma ni na zama sai a hankali.
Ka dai yi haƙuri ka kai da Sannu. Masha Allah. Sannu.
Sannu da zuwa.
Na baki ke ke kaɗai.
Wallahi ba komai.
Allah ko? Ku dai kuka sha'anin ku.
Kamar ku dai wannan tafkeken gidan nan da kike ciki ce kuke sha'anin bayan mu muna titi.
A'a, kuma ai kuna naku sha'anin.
Yau ne na ce bari in zo in sauke nauyin da ke kaina.
I wallahi Allah.
Tun da kika yi aure ban zo na yi miki Allah sanya alkhairi ba a matsayina na ƙawarki kuma aminiyarki.
Gaskiya ne.
Shawarwari da nake so in baki akan zaman.
Gaskiya ne.
Saboda ko ka sani ina ƙara maka.
Gaskiya ne.
Shi ne dai biyayyarki da kulawarki ga shi, shi ne zai sa ya ji kin masa, ba zai ƙara tunanin wata a waje ba. Abin da ya rasa a baya za ki ɗora masa. Ina so ki san wannan, kar ki bar ƙofa ko wani tsagi. Ka san Hausawa sun ce sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wurin shiga. To wannan tsagon ne ba na so ki bar shi.
Gaskiya. Gaskiya. Amma kin manta wace ce ni? Har da kika zo kike bani wannan shawara. Eh? A cikin birnin ma ba kowa ne zai samu kamata da wayewata da komai irin nawa ba.
Sannan ƙawata, bara dai in cire gilas.
Ke in ban da wayewa, waye zai tunkari wannan abin kai tsaye? Ai ni ba ni da wannan matsalar, sai dai ku in ba ku shawara ko in ba wasu, dan ni na daɗe da wuce gurin.
Ina hakan har zan bari wata ta shigo? Ai ƙofa alamu alamun ƙofa babu.
Haka ne, kamawa take yi.
Ha, ba za ta kama ba.
Yauwa, kin ga dai yadda kika.
Ai na ga wani ne ya yi sakaki na ɗauka, to ni ma sai in sakaki wani ya ɗauka? Ba wannan zancen.
Haka ne. Haka ne. Allah ya sa baki ji ba.
Ina jin.
Ai har zan manta da abin da ya kawo ni.
To.
Waccan aminiyar taki kin san me take faɗa kuwa?
Mm.
Ta yi ke kika ziga ta duk yadda aka yi ta yi rashin mutuncin da ta fita daga gidan nan. Kuma ta fita ke kin shigo. Ni kin san halina, kawai a nan take na ce ƙarya ne. Na ce ni shaida ce ba ma ki damu da zuwa gurin ta ba sai ta kira ki. Sannan kuma ba ki da wata masaniya ko wata shawara da kike bata. Illa ta gara cewa ta kula da mijinta saboda yana da kirki. Kuma kin nuna mata haka ba ta ji ba. Da ta fice kuma kin shigo yanzu ya zama abin maganganu. Shi yasa na zo na gaya miki sai kin ƙara kulawa cewar tashin tashina tana nan waje don za ta yi shige da ficen da za ta ce ke ma sai kin fita.
Tsaya.
Saboda haka ki san halinki.
To tsaya. Gaskiya ne. To ita mahaukaciya ce da za a bata shawara ta ɗauka, ita yarinya ce? Eh, ita yarinya ce da zan bata shawara ta ɗauka? Ta yi amfani da damarta, ta gaji ta saki, ni kuma yanzu na ɗauka.
Haka ne.
Ba sai a je zuwa ba, in ma shawarwari na bata ta kashe sai ya zame mata izina a gaba.
Dai abin da ya kamata ke kenan, duk wata shawara ki ajiye shi, ki dinga shawara da zuciyarki kuma da wanda kika ga ya kin yadda da shi, wanda zai baki shawara ta Garba gurguwa ba.
To kin gani? Ai yanzu ba a yadda da mutum, ba a yadda da mutum, ba a shawara da mutum. Wannan gida da kike gani na riga na shigo shi daga nan har abada. Ba wata hanya da wata ƴa mace za ta gani ta shigo gidan nan, ke mai shigowa gidan nan ma sai ta shirya.
Allah ya sa. Gaskiya ne, amarya. Ni dai zan zo na tafi.
Da wuri haka?
Kin gara na tafi miki. So nake akwai inda zan je saboda ya kake ce ban zo gidanki ba shi in ce bara na zo kuma da irin wannan maganganun da ke tashi a waje. Kin san ke ciki kike ba kuma wanda zai zo ya gaya miki.
Wallahi. A ina shirin tashi in ɗora miki abinci?
A ba komai, na ƙoshi wannan lemon ma da kika yi kin yi ƙoƙari.
Da Allah ki tsaya ko indomi ce in ɗora miki.
Kar ki damu. Kawai dai bara in ganki an gama. Ni da zan zo suna ma. Ai ni waina za ki kin san ta fi komai wahala.
Zuwa suna da wuri haka?
Ƴan yiwa.
A'a dai bari in ɗan huta ko?
To shi kenan. Sai kin kuma jina.
To shikenan, ki gaida gida.
Yauwa, za a yi waya.
To na gode, ki gaida gida. Hello? Ga ni nan zuwa.
Wai yanzu gidan nan ba wata matsala?
Wace iriyar matsala kuma ana zaune?
Ba ta hoto nake ba 'yar aiki a gidan nan kuwa.
Wani irin ƴar aiki? Kai da ƴar aikin zan kira ka? A'a, kar ka sa komai a ranka, kar ka ji komai da gidan nan na matar aure. Da waje duk ɗaya ne, yanda za ka sake a waje ka sake a ni fa bani da damuwa.
Hankalina ba zai kwanta. Ya za in zo gidan matar aure kuma hankalina ya kwanta?
Mijina matafiyi ne. Idan ya tafi sai ya fi wata nawa bai zo ba. Kuma babu yanda za a yi mijina ya zo gidan nan ba tare da ya sanar da ni.
Harka ta network zai iya kiran ki bai same ki ba. Gidansa ne tahowa kawai zai.
Ba wannan matsala. Ai duk halin da yake ciki in dai zai taso sai ya gaya min. Kai ko yana cikin garin Kano sai ya kira ni ya gaya min ya ce gashi. Don haka ka saki jikinka mu sha soyayya.
Wallahi ni dai a fargaba nake.
Kai ma kana abu kaman ba namiji ba.
Yanzu ƙofa nawa ce a gidan nan?
A'a, ƙofofi nawa ne a cikin gidan? Ƙofar gate ce kaɗai kuma duk wanda zai shigo ta gate sai ka ji shi.
Ai, kin san ni fargaba ta a riƙe ni. In aka riƙe ni kashi na ya bushe.
Ka san kisisina da kissa irin tamu ta mata. Har in bari abin da asiri zai tonu, me aka yi kenan? Ka saki jikinka. Da matsala zan kira
Ai matsala zuwa take ba tare da an gayyace ta ba.
ba ma za ta zo ba.
Kina ji na?
Ina jin ka.
Akwai abokina da muka yi magana za mu je unguwa da shi.
Wani irin kuma abokinka? Ba fa haka muka yi da kai ba, ni har na gama shirya mana abin da za mu yi yanzu kuma ka ce wai abokinka?
Ina kan hanyar zuwa gidan nan ya kira ni. To akwai alƙawarin da muke so mu cika.
Ce gidan ba matsala ba.
Ka tabbatar za ka zo?
To shi kenan. Yanzu ki kira ni. Go go.
Dai ka tayar da hankali.
Zan zo, kar ki damu.
To shikenan, ba matsala, ina fa jiran ka.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya.
Da nake salam. Ah, bai na gajiya. Za ka makaranta? To ba da matsala ku?
Ba matsala.
Allah miki albarka. Gaskiya ne.
Na gode da tafi.
To ma da da kukin dawo mana. Particularly redemption time. Redemption, redemption. Ya ce redemption, redemption kenan. Yanzu da ke redemption.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunci.
Yasir.
Hafsa.
Kwana biyu na ga ka ɗauke kafanka, ba ka zuwa. Ko dai laifi ne na yi maka?
Ko ɗaya, baki mun laifin komai ba. Kawai dai na fahimci tsakanina da ke akwai bambancin fahimta. Domin abin da na zo miki da shi, ke hankalinki ba a nan yake ba. Ke burinki karatu. Ni kuma so nake mai aure ba tare da ɓata lokaci. Kin ga tafiyar tamu ta yi mararraba ke.
Haka ne. Ka yi gaskiya. A gaskiya ina da burin in yi karatu sosai mai zurfi a rayuwata. Amma Yasir, ai magana aure ya wuci wasa. In kana so na da aure ba wani abu ba ne, zan iya auren ka. Kawai abin da nake so da kai shine in za ka iya aure na ka bar ni in ci gaba da karatu. Normal ba zan iya damuwa ba. Ka gane?
Eh to, ba zan iya ce miki eh ko kuma a'a ba. Amma dai zan je in yi tunani a gida. Alabashi daga baya za ki ji matsayata.
To shikenan, ba matsala. Na gode.
Yawwa, a gaida Umma.
To za su ji.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya. Satar hanya.
Tafiya. To, ya gida. Yaya?
Na zo gudun Hafsa ne.
Wani haka? Wanda take?
Ni ƙawarta.
Allah sarki. Ai na wani ganin yarinya mai fara'a. Sannu kin ji? Sannu. Wato ya suna kin?
Sunana Fatima.
Fatima, Allah sarki, babban suna ne. A babban suna ne.
Satar hanya.
Babban suna ne wannan. It's a very good name. Yes. Yes. Respectably ina ganin wannan darajar wannan suna. Wato Fatima, akwai ɗan wani abu da nake son da wata magana ni da ke. Ba matsala dai ku? Za ki iya riƙe sirri?
Na iya.
Satar hanya.
Fatima, dama fa ni saki nake.
Na baba.
Ni san ki nake.
Ka da mun miji.
Ai ka ji da ke wata magana. Idan yi kin iya riƙe sirri ko? Allah ko wani. Kai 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 ne ma wallahi Allah kai Allah Allah zai sai ne mun ne wallahi tallahi. Shi sa surutu yi bai ba. Surutu kamar na ƙone akan kaje na faɗa yarinya kuma ba ko kuma ta ce an mutu miji, ni ba mun san mutu aure ba. To sai sanan ke for the past 70 years.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Fatima? Kin san me?
Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidan nan. Dan ma kin da tabbatar ma akan cewa kawancin mu ba iya makaranta kaɗai zai tsaya ba. Wallahi na ji. Yadda kika wanke kafan kika zo gidan nan, insha Allah ni ma sai na wanke tawa kafan na zo har gidan na kawo miki ziyara. Sai ina jira ki. To insha Allah kar ki ji komai. To ba komai. In kin je gida ki gaishe min da su mama. Ki mun ina gaishe. Yawwa. Okay,
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Hafsi, Hafsi, Hafsi. A lafiya kalau. Daga ina haka?
Wallahi daga school.
A dama ai na san ke a gora daga nan ba, gaskiya kina burge ni saboda wallahi kina ba neman ilimi muhimmanci.
In ban da abunka ya zuwa ke zama ba mazan ba ba matan ba, duk wallahi kowa ma neman karatun yake, yana neman ilimi.
Gaskiya ne. To ai ko ni kaina na samu dama, ɗorawa zan yi daga inda na tsaya.
Wallahi buri na in yi karatu. Ina so in da son samu ma in ga ƙarshen biro.
A Allah, kai ganin fa ƙarshen biran nan fa da wuya fa. Sai an yi da gaske.
Eh, amma ko zan yi karatu.
Kuma ka
Wallahi zama bai same ni ba.
ai kin san kuma rayuwar ne kana daɗa tafiya ne shekaru na daɗa ja.
Ba komai, ko a gidan mijina zan yi.
Allah.
Ni mana.
To shikenan, ni ma fa akwai magana a baki.
Me ke faruwa?
Ki dai bari sai na zo gida don maganan ba ta kan hanya ba ce. Haba, gaggawan me kike? Ai duk gaggawan mun anguwar zoma ta bari ai an haihu ko? Zan zo dai gidan mai magana.
To shi ke.
Eh, MC MC.
Sai ka
Bye.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
To, Hafsa, kamar yadda muka rabu da ke a wancan lokaci kan cewa zan je in yi tunani in zo in faɗa miki matsaya. Haka ne? To gaskiya na yi tunani kuma na danganta da shawara har ga magabata. Gaskiya mu a tsarin gidanmu bai mai yadda mace tana da aure tana tafiya makaranta ko tana tafiya aiki ba. Wannan saboda haka abin da magabata. Saboda haka gaskiya ina ganin abun nan namu ba zai.
What?
Gaskiya in har sai kin ci gaba da karatu, gaskiya ba zai. Kuma a nan ina da shawara. Me zai hana ki ajiye karatu zo mu rinka duk wani abu da kike da buƙata zan yi. Kuma idan kika duba fa kina ji gashi kenan tunda kina da mataki na diploma ke ake ki zama rayuwa. Ba wani abu da zaki buƙata in har kin yarda da cewa.
Ya kenan. Na gode da soyayyar da ka nuna ma. Ban da wata magana da zan iya ɗora ma a kai. Sai dai in ce maka Ubangiji Allah ya sa haka shi ne. To, Allah yi mana zaɓi na. Amma ni gaskiya karatu dai shi da abin da na zaɓa wa rayuwa. Da za ka aure ni in zauna a gidanka in cigaba da karatu ne normal da zan iya. Amma tun da ka ce akan ba za ka iya ba, tsarin gidanku ne wannan. I don't have anything to say. Wanda wata magana da zan iya faɗa. Sai dai kawai mu haƙura da junan kamar yadda kake. Allah haɗa kowa da rabon.
To, abin ya rage. Sai an gama.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da cuta. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci. Shi saƙo na Allah bai.
Hafsi. Hafsi.
Yi haƙuri.
A'a, no problem wallahi, no problem.
Ina fatan ba ta maka ciwo ba ko?
Ai na, amma kin ji mun ma ba komai wallahi.
To sai ka zo.
Yawa ya garin?
Lafiya.
Ya gida ya aiki? Alhamdulillah.
To dama ba komai ne yasa na ce miki zan zo gida in same ki ba. To gaskiya Malama Hafsu, tun lokacin da kika gitta na ga girmawan ki kin kai kin komo, sai na ji son ki da ƙaunar ki yara a cikin birnin zuciyata.
Satar hanya.
Na jima ina ƙudiri da niyya in samu in gabatar da kaina a wajenki, amma kullum wasu wasi na da kokwanto na zan samu karɓuwa ba zan samu karɓuwa ba shi yake damun zuciya. Don haka kawai na ce gara in zo in same ki yau in bayyana miki irin so da ƙaunan da nake miki, saboda zuciyata ta jima tana harsashen so ta ƙulla mu'amala da zuciyarki, kuma son ki ya jima yana yawo a cikin zuciyata. Shi yasa na ce to gara in zo a yi ɗungurungun haihuwa da hanji a yi ta ta ƙare ramammiya zage mai, in bayyana miki son da nike miki, ki sani ki san kuma matsayina a wajenki. Ina fata zan samu karɓuwa a wajen.
Amma a gaskiya na ji daɗi sosai da maganarka. I'm so happy. Amma ka san me problem ɗin?
A'a.
Ni gaskiya ina da ambition. Because ina son yi karatu sosai. Dad ɗina burin shi kenan ya ga na yi karatu. Kuma ni ma haka. Ina son yi karatu.
Ai ba matsala in dan wannan ne haɗa Hafsi. Ai shi ilimi kogi ne, kuma dole kogi bai ƙi daɗi ba. Ko ba haka ba? Ba matsala in duk wannan shine fargabarki da kokwantanki, ni zan barki ki ci gaba da karatunki.
To alhamdulillah.
Kuma in Allah ya yarda in ta ma kama ne in ɗauke ki in kai ki makarantar ne zan iya in jira har ki gama subject ɗinki. Ki fito mu kama hanya mu tafi. In kuma na kwana ne lokacin da aka ce za ki dawo, to zan je in kasa in tsare. Sai yes, it's true.
Are you serious?
Satar
Ah, I recommend you. Allah ba ki da matsala. In dan wannan ne karki ci komi.
Wallahi da za ka ma haka zan ji daɗi. Sannan kuma ka san ku maza kuna da problem. Za ku zo rimi-rimi ku yi wa mace alkawali akan cewa za ku aure ta, ku yi mata duk komai da komai abin da take buƙata, daga baya kuma sai ku karya alkawari. Yanzu kaga ka yi min promise akan cewa idan ka aure ni za ka bar ni in ci gaba da karatu. Ba lalle ba ne yanzu idan ka aure ni ka bar ni in ci gaba da karatu. Irin wannan abun shi yake sa nake jin tsoro.
To, karki damu. Dan ni ba irin wa'annan mazan ba ne, saboda kowane ɗa namiji da ka sani kowa da irin arzikin gidansu. Kuma arzikin ba wai ta kuɗi ba, arziki ta tarbiyya. Saboda ko a gidanmu kika ga yaro ba a ce da shi yaro, ko a ce da shi kai, a'a, cewa ake dattijo. Kin san mai a nan dattijo mai magana wanda idan ya faɗa ba zai dawo kuma ya canza ba.
Gaskiya ne.
Don haka ba ki da matsala in dai wannan ne. Yin karatun ki kamar ni ne.
Are you serious?
Ha, no problem.
To ba matsala. Zan gaya wa dad ɗina duk abin da muka rabu zan faɗa mishi.
Yau.
Ban da matsala.
Ai a daɗinta ma Allah ya sa duk unguwa ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kowa ya san halin kowa, kowa ya san tarbiyyar kowa. Ai kin san aka ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi to ɗauka zai. Ye? Ni fa daɗi na da ke fara. Wallahi inda kika san wanda ta yi aiki a kamfanin auduga.
Na gode.
To Hafsi, na gode, na ji daɗi kuma alhamdulillah yau zan yi barci har da munshari. In ba ta samu ma har da dilalar da yamma saboda na amayar da abin da ya jima yana damuna a cikin zuciya.
To na ji, na gode.
To sai an jima.
Sai an jima.
Bye.
Bye.
Yeah, bye.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Ainihin lafiya. Iya gida ya jama'a. Duka gidan lafiya. Kaucewa da lafiya. Gida alhamdulillah. Ma da wanda ya albarka mu. Masha Allah. Yana can ina sabgogina ne sai ce man waya ce man ta ce tana son gani na inda hali ma yanzu yanzu ne.
Ba magana karatu ba? Menene inda aka tsaya yanzu?
To gaskiya baba ba matsala. Na amince zan bar ta ci gaba da kuma dama mun yi magana ta babban matsalar ta ba auren ne ba ta son ta yi ba.
Tana so ta tabbatar da cewa zan iya mata ta ci gaba da karatu da ke a indin wannan ne ni kaina zan ba ta gudunmuwa na.
Kuma shi karatun ƴa mace abu ne mai muhimmanci. Ko ba gaskiya ba, abu ne mai muhimmanci ba wai ga maza ba. Yanzu lokacin da na yi karatu na, bayan na bar jami'ar Bayero, ai na fita waje ƙasashen Turawa, akwai wata jami'a Huawei University, Huawei. Ina jin madalla. To mu ne ɗalibai na farko da suka yi ma a Huawei University. Tana gabacin America ne. Eh, ana maka yi. Saka in ka ba wa mace ilimi, amma ka ba wa al'umma ne. Gaskiya ne. Saboda wannan abin na ji daɗi da kai. Kuma insha Allah wa rabbi duk irin taimakon da kake nema, ko kuke nema zan ba ku. Na gode. Amma dai kin ko gana ba?
Salamu alaikum. Ah, Nuri, Nuri.
Kai.
Nuri, Nuri, ya garin? Ya aiki?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ashe ka zo majalisa.
Muna nan tun da
Ai jiya ba ka zo ba, ba wanda ya zo.
harkoki shiga wasu sabgogin kuma. Ai, ka san a yanayin damuna da ka leƙo ka ji ruwa sha sai ka koma. Ka san dama lokacin damuna ci abin da ka tara sunan damuna.
Eh, ai na wani kawa na ya ce watan ci taranka, amma in ka tara.
Gaskiya ne.
Ina son wannan yanayin wezan ɗin amma in ina da kuɗi.
Yawwa.
Eh, in ba ni da kuɗi kuma sai in dingi cewa Allah ya kawo mana sauƙi. Kakkai na wani liman ya dingi Allah ya ba mu ruwa kafatan amata. Da ruwan nan aka dingi surfafa shi sai gashi yana Allah ya sassauta mana.
Wato ba ƙaramin daɗin ganin ka na ji ba.
To, ta samu kenan. Sai wata harkar kenan a ƙasa.
Yawwa, saboda ko da baka zo ba ina da niyyar nan da 'yan mintocin ban ganka ba zan ɗau waya in kirawo ka in ce ka zo ina son za mu yi magana.
Na'am.
Wato abin da ya sa na ce ina son ka zo mu yi magana kan maganar wannan yarinyar da za ka aura ne. Ni a nawa tunanin da hangen wannan yarinyar da kake so ka aura ba matar aurenka ba ce. Na farko ta fi ka wayewa, ta fi ka ilimi, ta fi ka gogewa. A taƙaice su ne irin matan nan da ake cewa kisan boko. Ni a nawa tunanin gara ka bi a cikin unguwa ga yara nan ka nema daidai da kai, ƙananan yara under age daidai da kai ka aura. Amma wannan yanzu ka zo ka ɗauki wannan yarinyar aure ta, kai kana tunanin za ka iya juya ta ka sarrafa ta yadda ka ga dama. Amma idan ƙaramar yarinya ce sai abin da ka ba ta tarbiyya. Amma wannan yanzu ta ina za ka iya juya ta? Ta gama wayewa, kanta ya riga ya gama fashewa. Hmm?
Ai ni ne mamakin ma wannan maganin da ya fito. Ai baka san cewa daidai wani karkataccen wani ba, abincin wani kuma guban wani. Ni ita nake ra'ayin na ga na zauna da ita. A matsayinta ta matata mun zauna mun zama ra'ayi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni ce min kuma duk wannan magana da kake cewa wai kisan boko ko waye waye kan aure wanda zan sarrafa ta zan mene, duk fahimta ce irin taku. Ai in dai mace tana son ka tana ƙaunan ka, wallahi duk tumbatsanta duk cikarta da batsewarta ko me ta tara wallahi sai ka juya ta. Ai shi soyayya da kaso da ƙauna ba abin da baya sa. Ai wannan fahimta ce kawai irin ta wasu mutanen da kai ma sai na yi mamakin wai kai ma ka hau irin wannan layi.
To haka ne, amma ni dama shawara ce na baka, kuma a matsayina na wanda muke tare da kai, idan na ga abin da ya kamata in faɗa maka gaskiya ya kamata in faɗa maka, wanda abin da ya kamata na daidai faɗa maka, wanda ba na daidai ba ma a faɗa maka. To amma idan ka ga shawarar da na baka ba ta yi daidai da tunaninka ba, to shikenan, ni dama dai shawara ce na bayar.
Da ni da wannan shawarar taka bata karɓu ba, kuma gara da ka tsaya akan cewa shawarar ni kuma na tsaya sai ni sai ita. Kai ɗin nan fakar ta san kar lokacin da kai auren nan kai kanka lokacin da kai auren ka ai irin sanwa na kake da shi ba ƙibar ba jikin ba tumbin, amma da Allah ya sa ka samu mai halin kiwo ita kuma ta iya kula da kai ta baka kulawa ba gashi nan ka hau ba har tumbi ka ije. To sa'an nan ni kuma dan ina ƙoƙarin nima in shiga daga ciki in samu kulawar zaka ce wai kisan boko, me kisan boko?
Eh, amma ni kuma ɗin wa na aura?
Mace ka aura kisan loko ne.
To amma ai gashi ana zaune lafiya ko?
Eh, amma ni ma zama lafiyar za a yi dan mai naƙuda ta samu katifa.
Allah ya taimaka.
Amma
Ai wanda bai ji bari ba ya jo, Allah ya ba da sa'a. Namu ido.
Ga Mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya.
Kin san ni ba za ba in ci shinkafa haka nan kawai ko ba a haɗa ta da salad ba ko ba a haɗa ta da wake ba. Baby, gaskiya kin iya girki. Ah, shi na shiga kotu ne miki rantsuwa? Ai wato, kin mori iyaye. Saboda iyayenki ba su yi maki keta ba, kuma ke ma kin kwantar da kai kin ladabi da biyayya a wajensu, tun da gashi har sun nuna miki yadda ake. Ai ina son in ji mace ta iya girki, ta yadda duk inda zan je ba zan iya tsayawa wani gidan abinci ko in tsaya akan hanya ina cin abinci ba, hankali na na gidan.
Gaskiya ne, saboda duk lokacin da na je makaranta na dawo, kicin nake shiga. Iyayenmu ba su bar mu zauna haka ba. Ka san shi girki yana ɗaya daga cikin abin da ake koya wa ya mace. Saboda idan ta yi aure, ta je ta more shi a gidan miji.
Ai ya ka kwantar da kai kayi ladabi da biyayya a wajen iyaye ka kwan sai su koya maka. Amma kuma baka biyayya ba shi kenan sai su barka haka. Yanzu ba gashi ba. Ni da na gani gashi yanzu ina ma faɗa.
Idan kar ka zuga ni.
Wani zan ita ma mace ka'ida in ta yi abin yabo ka yabe ta sai ka ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Haka ne, to godiya nake. Farin ciki na shine idan na yi girki ka ci. Kaga. Bari in sa ma ruwa. Ai kana ci kana ɗan zancen nan kar ka kware.
In ga ina manta wata kakata. Ina cin abinci ta ga ina ta tura ban sha ba ta ce ya kake cin abinci sai ka ce baby. Dan na kan wahal da ke ne da sai in yage miki bakin ce zuba ma.
Ko?
To ne ɗin ne. Ina gida ka ni ya ɗantar da iyalanka. Ba kawai ina dawowa gida in zama ne kamar wani abin nan haɗari ba.
Ka san shi aure ibada ne.
Haka.
Dole ne. Yi ma biyayya. Yi maka abin da kake so. Saboda ka san an ce aljanna ya mace yana tafin kafan mijinta. Idan bai ma biyayya ba wa zan yi? In na kin biyayya idan ka take shi ya tako in ko ka ɗaga kafa direct zan wuce ba tare da na yi.
Allah babu. Ai insha Allah za ki samu a dai wannan tarbiyyar da kika ɗauko. Ai ba ki da matsala.
Allah ya sa.
Kin samu karɓuwa a cikin zuciya ta tuntuni. Allah ina ga miki kuma daga ke ba wani mun da kuma tafi ƙara. Mutu fa rai. Allah wannan farin da kike min da nan nan. Yanzu wannan girkin naki ba sai kin neman marmarin gyaɗa a siya a hanya ba.
Dan Allah.
A
Ni ma ba na so wallahi ka ci abinci a waje. Idan kana je wajen aiki in ka ji yunwa kira ni a waya zan dafa ma abinci ka zo ka ci.
me zai kai? Mata kama zan iya barin kujerar aikin in zo in ci abincin in koma. In ba wanda za a koma.
Ke da godiya nake da.
Allah. Sai na fa ƙoshi.
Na Allah.
Ko in ba ki na. Na san ki fa.
Wallahi ya gari ya lamura.
Alhamdulillah mun gode.
Ya harkoki ya jama'a. Ya ban ganka gurin ɗaurin auren mutumin ba.
Wai mutum ya gayyace ni amma ban je ba, ba don komai ba saboda gaskiyar magana ni ba san wannan auren nake ba. Na ba shi shawara iya shawara yadda zai fahimci me nake nufi ya gane. Ya kasa ganewa shi sai lalle ya yi wannan auren shi yasa na bar shi. Ni ban je ban halarci aurensa ba ya je can Allah ya ba da zama lafiya.
To amma baka ganin rashin zuwa ɗaurin auren da baka yi ba mutane za su ga kamar wani ko baƙin ciki ne ko hasada kake da ɗaurin auren nan?
To me abin hasada a ciki? Ina abin yake? Ai ba magana hasada a ciki. Shawara ce ka bayar kuma aka ki ɗauka sai ka ja gefe. Yanzu da ban je ɗaurin auren ba fasa yin auren akai?
A ba a fasa ba, a fasa ba.
To kaga da na je da ban je ba dole za a yi. Ni ba wali ba ballantana a ce na riƙe goro ban kai ba. Ban je ba an ɗaura in na je ma an ɗaura to me a ciki? Ko da ni ko ba ni za a yi. Ka gani?
To,
Saboda haka Allah ya ba su zaman lafiya. Kenan.
amin dai amin, amin amin.
To ya kwana biyu? Ya harkoki ina zuwa haka?
Alhamdulillah wallahi ya harkokin. Alhamdulillah Allah zan shiga cikin unguwa ne.
A ni ma zan je nan bakin layi zan ga hadimi.
To, to shikenan amma dai da a ce irin wannan an gayyaci mutum ɗin ya je ai sauke nauyi ne.
Kai dai ba ka je ba ka sauke?
To shikenan Allah.
Baby,
Na
zan fita ba don ina so ba.
Za ka fita?
A'a.
To, me zan dafa ma?
Baby, duk abin da kike ya cancanta.
Ki dafa min, na ba ki wuƙa, na ba ki rama.
Na san kana son tuwon shinkafa, miyan taushe.
Beautiful wonderful man. Ba matsala. Kin san ina son ni da tuwo ai mutuka raba. To nake ke min dale, kin san dale?
Ba komai. Insha Allah zan dafa maka.
To ba matsala, tuwon ma yayi. Eh, a lele ya shi. Kin sa akwai wani tuwo da ake ce masa dale. Kin san me dale?
Baby na ban san wannan ba, amma ni dai na san dai zan arrange maka duk abin da zaka zo ka ci.
Zo miki da agwalin.
Ba
A wai na ta hankali da kin san ko da wani lokaci Allah yana yin lamarinsa ko haka yesterday ne da yesterday. Sai na dawo.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Yau ke ce a gidan?
Mm.
Yau ke ce a gidan nan?
Gaskiya aure da daɗi. Kin ga yadda kika yi fari kika yi kyau? Yana kula da ke wannan mutumin.
Kin san wani abu? Wallahi na ɗauka ko laifi ne muka yi miki da kika ki zuwa kwana 2.
A'a. Babu wani laifi da aka min. Ai gani ne bai kamata kuna cikin cin amarcin ku ba in zo in takura muku da shige da fita. Ai bai kamata ba, ya kamata in baki ki ci amarcin ki ki more.
Haba, haba, haba ƙawata. Bai kamata ki ce haka ba. Wallahi ai nan kika zo gidan nan kin san wani abu, wallahi wani daɗi nake ji kina ɗebe min kewa.
Gaskiya dai aure da daɗi oh. Kin ganki fa. Kin baje tabarma ga ɗaki sai ƙamshi yake. Kai Allah ya kai mu wannan lokaci.
Ba komai, kin san aure lokaci ne. Idan lokaci ya zaki auren nan. Ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan ɗan kankanin lokacin ba. Amma yanzu da lokaci yayi ba gashi na yi ba. Insha Allah ke ma naki lokacin na zuwa zaki auren nan, ke ma ki shigo daga ciki ki ji daɗin da ni ma nake ji, ba kin ce ina jin daɗi ba. Ke ma zaki zo ki sha wannan daɗin da nake ji.
Gaskiya ƙawata akwai matsala.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala ce?
Kin yi aure mana. Kin samu ai mu fa gaba ɗaya babu wani labari fa. Muna can kullum a gida ana haɗa mu da yara muna ta faman kai kawo. Ba akwai matsala wallahi.
Auren ma in kika yi a zaman gida zaki. Ki dai yanzu abin da zan ce miki shine kin san shi aure lokaci ne? Ko ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan lokacin. Amma gashi yanzu na yi aure. Sai dai miki fatan alkhairi, ke ma Allah ya fito miki da miji na gari. Ki yi auren ki huta ki ji daɗin da ni ma nake ji tunda kin ce ina jin daɗi.
Ya sai ƙanshi yake wannan ma ai daɗi ne. Kina zaune ke kaɗai sai abin da kika ga dama. Allah ya kawo mana lokaci ƙawata.
To zan fita baby.
Shikenan.
Eh.
Dawo lafiya.
Amin Allah so.
Ah.
Ba da wata matsala.
Na ma manta.
To ne.
Admission ɗina ne.
Ka alhamdulillah na yi farin ciki. Wani wata makaranta ce?
Zaria?
Nufin ki zan bani da hankali zan bar ki ki bar garin nan ki tafi makaranta har Zaria.
Ban gane ba.
Ki bar ni ki yi tafiyar da ya kai wajen kilomita 150 ko da 70. Wato ga kin samu lusarin namiji.
To me gida me a ciki? Na ga da Kano da Zaria duka ɗaya ne.
The same 70, 170 kilometers ko 150 kilometers. I the problem.
Ya za a yi a ce na samu admission a Zaria kuma ka ce akan cewa ba zan je ba?
Yi haƙuri. Wannan buƙatar taki ba za ta samu ba, saboda ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni. Idan ke kina da buƙatar ki nesa da mijinki, to ni ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni.
Ni ma ba buƙata nake in yi nisa da kai ba.
To ai gashi kin nuna.
Karatun da ya zo a haka, tunda a can na samu admission shi yasa zan tafi. Amma abin da nake so da kai kai haƙuri, in ma kana tunanin wani abu ne ba abin da zai faru, insha Allah.
Duk makarantun da ke garin nan, ki rasa neman admission da zaki nema na kusa ki je ki je ki dawo sai wanda zaki tafi nesa da ni. Ba zai yiwu ba.
To me kake nufi? Kana so akan cewa in zauna a gida admission din ya fito next week ba zan tafi. Zama zan yi? Ko kana so sai wani time din? A'a, ba zai yiwu ba wallahi. Tafiyar makaranta kan kuma na gama To ai maganan gaskiya ne.
Ni kike ga ma cewa ba zai yiwu ba?
Ya za yi a ce admission ɗina ya fito kuma ka ce za ka hana ni? Ba zai yiwu ka hana ni ba. Wallahi kai ma ka sani in daɗi suka ji wannan maganan ba yadda za su yi ba. Kuma a lokacin da muka fara maganan makarantar nan da kace akan can dan mun yi aure za ka bar ni in ci gaba da karatuna. Ba ka yi sa min ka'ida wai akan cewa a Kano zan yi ko a wani gari ba. Ka dai ce mun za ka bar ni in ci gaba da karatuna, kuma yanzu na samu admission kuma ka ce za ka hana ni?
To ai ni ma baki zo min da bukatan cewa ko ina ba ne? To dan haka kin zo min da sabanin tunanina, dan haka ba zan bar ki ki tafi wani gari ki karatu ba, sai dai in a nan za a nemi admission.
Da yanzu da ya zo da ban tambaye ka ba kuma ba mu sa a lokacin da zan je in yi karatu daga inda ba zan je in yi karatu ba, sai ka bar ni in tafi in je in yi karatu na. Ba magana akan cewa sai a Kano ne zan yi karatu. Maganan gaskiya kenan. Kuma cire wannan magana a ranka. Karatu kamar na gama zuwa, next week zan tafi.
Za ki iya haƙura da wannan admission ɗin ki nemi wani ana.
Baby, dan Allah da Annabi, ba na so mu daga murya akan magana admission ɗina. Ba na so mu daga murya. Kai haƙuri. Gobe. A da lafiya. Eh.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali.
Bari in gaya maka. Malam, zancen yarinyar kai ba ka isa mutuncin mu wallahi ba waye kai ko ayu ba zai za ka zo mai magana ga inda muka sa magana saboda ba dan mutunci ba ne kai muka ce za ka ga wani magana to baka isa ba wallahi.
Baba, lokacin da aka yi abin nan ina ga ina da buƙatar in barta ta ci gaba da karatu, yanzu kuma na ga ba ni da buƙatar na barta ta ci gaba da karatu.
To saboda ba ka kunya a gaban iyayenka, a gaban mu da ga mu ga iyayenka ga ka ga ta sai inda magana za ta ci gaba da karatu kuma sai yanzu ka dawo ka ce baka yarda ba. Ko ayu zan muka ce ko zaman ka muke yi.
Yanzu baba dole sai ta ci gaba da karatu.
Na rantse da Allah idan ba so kake ka zuba da balin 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 masifa ba, ka duk kanka daga cikin wannan magana. Sai ta ci gaba da maka mu boko muka sani, mu boko muka iya, gaban mu da bayan mu boko, saman mu da ƙasa mu boko, ba wani ilimi da muka sani in ba boko ba. To sai ko ta yi ko ba haka ba ku rabu.
Wani ga ilimin nan ta samu daidai gwargwado.
Wallahi sai ta ci gaba da karatun nan. Ko kai Allah.
Kenan baba. Da ta matsa za ta yi karatun, kuma an fi ƙarfi na ta ko'ina, sai in ce Allah ya taimaka.
Amin amin.
Za a barta ta ci gaba.
To ka dinga zage ni.
Ba zan zage ka baba.
To ina magana kana wani Allah ya ba da sa'a. Kan tafi zagi ji ba ku? Ni kai na ga maka ni wallahi.
Allah ya taimaka.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunci.
A ne yanzu ba dan dai kawai tsabagen cika alƙawari ba kuma a samu a rabu lafiya. Ai ba tafiya ɗin nan makarantar nan zaki. Kuma ga cikin je kin zauna kin yi shiru.
Ina zuwa yana ma.
A da kin bari kawai na dawo ni na kakkaɓa kayana.
To gani dai.
Saboda na fi son ina zuwa muna zuwa tasha ne ya zama na fasinja ɗaya ake jira kina hawa sai tafiya.
Kun ban da abunka ai na tsaya gyara ma ɗaki. Kaga ba zan tafi barka da wahala ba ko?
Kina fa ji da ni fa.
To ba dole ba.
Kina ji da ni. Dan Allah dan Allah ku riƙe ta amana.
Haba, wannan wani irin magana.
Mai canki kwalaman ki ya tsaya ga mijinki.
Ni dai zan gaya maka riƙe ma amana.
A ba ni ai Allah na tuba. Cewa fa ni ba a gidanmu cewa ake dan amana. Ai dan amana ne.
Sweetheart ɗina, don Allah ka riƙe amana.
Baby. Amana baby. An yi min faran nan da Allah in ji wani abu a zuciya da.
Idan na tafi makaranta ka daina kula irin matan nan.
Ba an san kwana. Ina ni kuma Allah na tuba astaghfirullah wai fa zan je in sami mai walda ya min. Ta yanda sai dai in ganin ka ganin hanyar da na bi.
Shikenan.
Eh, ya yi ta. Ba ma sai na kulle ba ai. Da dai tasha ne ga baki ga hanci.
Shikenan.
Za mu je.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar.
Yawwa, saboda haka ki saki jikin nan gidana ne kuma ni ne yadda ce da amincewa ya sa na ɗauko ki na shigo da ke gidana. Kuma na san za ki bani haɗin kai zan samu abin da nake so daga gare ki. Ko ba haka ba?
Kai ma tun da ka ga na biyo ka gidan na ka san na yarda da ka kawai zo ta kama an ta min ram.
Yawwa yar gari.
To da fatan dai ka iya shan ruwan kare.
Ai ba shan ruwan kare ba, kin ganin nan har na dila na iya. Kuma na iya gudu a Sahara.
Allah.
Habawa. Kin ganin nan inda za a yi wasu ƙasashen da ni. Inda suke son baƙaƙen fata. To Allah har shaka na za a ranka ɗauka. Gashi an kin same ni a firi.
To mu shiga?
Wai ko zaki.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Kin san lamari na rayuwa. Ina son in tarar da mutumin da ya san me yake na rayuwa. To ke kin gano da kin gano wane ne. Nake gaya miki. Allah. To kin ga gidan. Amma sai da za ki tafi. Tunda kina da salula na ki kwata min kira. Gudun matsala.
Ko?
Kina jin na ce miki kiliya. A'a.
Ai ni gaya ka san me? Na ga gurin zama.
Allah.
Tunda daga ka iya shan ruwan kare.
Allah baby. Baby fo.
Ai ni na ga gurin zama.
A'a, ai na iya shan ruwan kare, kin ganin nan na iya shan. Hanna wannan ganin na iya shan. Ya kika gudu a sahara. Ba gusu ba sai dai tafiya.
Birni.
To kan fa ki zo kai. Ki fara tuntuɓa na a salula. Ina ba ki dama sai ki afko.
Kan zo.
Yawa yar gari, ai daɗi na da ke akwai ba kina da gane harabar zance.
Da damuwa zan kira ka. Zan kira ka ni.
Ki ce min kiliya ne, zan ce miki kiliya. In kuma kika ce min lebur ne, in ce miki kiliya ne.
To mu
Kina ɗan taka miki saboda zuciyata ba ta so a rabu da ki da gaggawa.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da cuta. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci. Shi saƙo na Allah bai korewa wanda ya tsiha. Satar hanya, satar hanya. Mata ku duba lokaci dan lokaci na wucewa. Mata ku duba zamani shi ɗan ne ke hasawa. Maza wa Allah, ku ji tsoron Allah.
Sweetheart.
Baby, ya aka yi?
Lafiya.
Sun ɗauke wutan?
Ba wuta aka ɗauke ba.
A wasu.
Sweetheart.
Na.
Wai ni kam in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Dakin nan bayan kai akwai wanda suke shigo min cikin ɗaki?
Bayan ni wa za su shigo ɗakin bayan daga ni sai ki?
To ai na zo ne na ga ba yadda na bar ɗakin ne na dawo na same shi ba, sai an sa nake tambayar ka.
Ba kya tunanin lokacin da kike ta hanzarin za mu je in raka kike tafi makaranta, kika ɗan wasu abubuwan wasu kika raga tsakanin ki wanda ba daidai kika wasu kika same su ba.
To amma ka manta da za ka raka ni makaranta fa ina cikin ɗaki kake ce mu in yi in fito. Kan na makara nake ce maka ɗaki ne nake gyara ma, ya za a yi a ce na gyara ɗaki na na tafi? Na san yadda na arranging da everything. Sannan kuma na dawo ban same shi ba, yanzu na gaya maka kana ce wai na bar ɗaki waye waye. Ni ka gaya mun.
To yanzu ke da kike magana, ai hakan ba zai taɓa yiwuwa in zo in gargaza miki ka. Da yi tunanin cewa lokacin kina faroshin in kai ki makaranta fa. Ko menene zai iya faruwa tunda a lokacin idon ki ya rufe kawai makarantar kike hawa.
To na ji. Ba wannan ba. Ban ga kayan bacci na ba.
To ina zan je miki da kayan bacci? Kayan baccin ki ba kin tafi da shi makaranta ba?
Ba da shi na tafi makaranta ba. Ai ka san kayan bacci nawa ba ɗaya ba ne ba. Wannan ya tafi makaranta da shi daban. Wannan da na bar shi a gida na dawo ban same shi ba, shi yasa nake tambayar ka.
Ko da ba ɗaya ba ne, ni sa kayan baccin mata ne?
To ni abin da yake bani mamaki, ɓangaren ɗinka da kake sa kayanka is different, nawa wurin ɓangaren daban. Ya aka yi ni da na zo na tarar da ɓangaren nawa is very scattered. Me yasa?
Baby kenan. Abin da na san zai kai ni su ɗinki Na je neman reza saboda in yanke farce na. Ba kowane mai yankan farce nake ba shi hannuna ba, saboda kai ya zo ya jawo min abin da ba ni na jawo kaina.
Ina inda nake ajiye kayan kwalliya, ai nan ne rezozin duka suke. Me ya kai ka cikin kayan sawa?
Na duba cikin.
Baby, gaskiya ni bana so. Gaskiya I'm serious. Ka bar maganar wasa. Kayan bacci na nake buƙata. Duk inda yake ni a fito min da shi.
Baby, ni da ki zo kina min wannan challenge din ba kotu ba ba wajen da ya daidai ba. Gari ki ce min kayan baccin nan naki kina buƙatan ƙari. Inda zaman lafiya namiji zai iya ma matarsa ko mene kike buƙata. Kayan bacci me a kayan bacci? In cewa kika yi saki shiga da ni kwantin kwari mu siyo ka sai su siyo miki me? Ha, mace ai ita ce sirri na, ke ce sirri na kuma.
Ha, shikenan.
In ba a gani ba ni zan sai miki wasu, ki kwantar da hankalinki.
Ba wani abu.
Baby, baby na, an ganin siyo miki. Baby, ga mata da.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
To wai kuma gaggawa kike ki tafi ba ku sallama ba?
Haba baby, wani irin kuma gaggawa? Ba na so na yi tafiyan dare, shi yasa nake so in wuce.
Kin san yau Lahadi garin an yi ɗaure-ɗauren aure. An ɗaura aure. Ku je fara aikin mai idan ki tasha ki hau mota hankali na kwanta in tabbatar kin tafi.
Kaga yanzu ka dawo. In wanka. Abin da nake so da kake.
Ni ba gaban.
A'a ba.
To tun da kin kin je a raka ki bakin ƙofa. Baby, an ga za ka kai ki
Baby.
Allah sarki. Allah ya kiyaye. Kuɗin da na baki na shan ruwa zai ishe ki ko?
Ba wahala.
Allah. Baby, baby. A yau gaskiya baba ni a gado zan kwana ba, a ƙasa zan sauko gaskiya. Ba ki na zan wani kwana.
Maza ku duba Allah, ku ji tsoron da labari. Satar hanya.
Ka san ko a gidan naka ne sai ka ranka taka ɗan ɗan saboda kan wannan kawai ta fito.
Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Wai ke me kike ne a nan? Tsautsayi ba shi da rana. Ɗan ƙanƙanin abu sai ki ga abin da ake gudu. Ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara. Wa zai fita? Ta haka kawai sai ki shigo ma mutane gida ba sallama, ba sallama, ba neman izini.
A'a, ka yi haƙuri mai da wuƙar. Ai abun ba na faɗa ba ne ba. Na yi tunanin dama matar gidan ko ta dawo ne shi yasa.
Bata dawo ba. Yanzu da ba dan Allah ya sa kanwata bace, shikenan. Sai ta ɗauka cewa wata nake kawo idan matar gidan ba ta nan. Allah ya sa kanwata ce. To kina ji dai abin da nake gaya miki, in Allah ya sa kin je ki gaya ma baba. Da dawan nan da ta kawo kalwan mai kyau ne, saboda ita uwar gida ta ji daɗin yi min wannan miyan kuka.
Zan gaya mata.
Allah za ki dawo ta sake baki ki kawo. Yawwa.
Kaga sai an jima.
Yawwa, to sai an jima. Kar fa ki manta na gaya miki. Ki gaya mata.
Zan gaya Zan gaya mata.
Yawwa. Hakan da yasa kake gani haka. Uwar mu
Ba matar gidan.
Dan fa shi suke ganin ta raushin ɗin ki fito.
Sai yaushe?
Yanzu kawai kina jin ne miki waya. To jira ki jira.
Wayan.
Yawwa. Yar gari, yar gari kina burge ni wallahi. Ai, ina kwashe kwashe kayana ni ina son wannan kayan. Saboda ita ce ta san ina wallahi. Dan ina jin wallahi rashin sa'a da aka yi ta kanta mata gidan.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Ƙawata, sannu.
Yawwa sannu.
Ya gida?
Ina lafiya ƙalau. Ya school?
Wallahi muna manajawa. Allah ya taimaka. Amin amin. Yawwa, ƙawata. Ya maganan nan da muka yi da ke akan abin da na sa ki na ce ki mun.
Ai aikin da kika bani aiki yayi kyau. Aiki yayi kyau sosai. Kin san ina shigowa cikin gidan nan na tarar da bawan Allah nan sun fito shi da wata yarinya daga ɗakin ki?
Daga ɗaki?
Ha, nan can kike so. Wai wani redin hankali ma da mutumin nan ya mun. Sai ce min yayi wai ƙanwarsa ce.
Kanwarsa?
Wai ni zai kalla ya ce min ƙanwarsa ce.
Ai na san zai aikata. Tun da kika ji na ce miki akan cewa ki sa min ido a kansa, wallahi na san zai aikata. Mutumi ne da kike ganin shi yana wani rim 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 da ido kamar mutumin kirki, na rantse da Allah na san zai aikata, shi yasa na gaya miki na ce ki sa min ido a kansa. Amma san da ya biya aikata wannan abu ba komai. Ni har gida ne yake zuwa da mata. Wace kanwar tasa? Yana da wata kanwar da ban sani ba? Ke yanzu dan Allah akwai wata kanwar da yake da shi wanda baki sani ba a nan anguwa? Naga area ɗaya muke. Amma ba komai. Zan yi maganin shi, wallahi sai na yi maganin shi da ni yake.
Ni dai abin da nake so da ke yanzu, dan Allah ki riƙe amana. Ba na so ya san ni na faɗa miki wannan abin. Kar ki nuna mishi ni na faɗa miki.
Kawata kenan, in ban da abinki. Yanzu sai in zo in zage in zube ina gaya mishi akan cewa kin mun magana. Ai ba zan nuna mishi akan cewa kin yi mun magana ba. Ni na san hanyar da zan bi in gano duk abubuwan da yake yi. Kar ki ji komai, wallahi ba zan gaya mishi. Amma ko wallahi zai shigo hannuna sai na yi maganin shi.
Kin gani dai yanzu bari in tashi in tafi. Dan ba na so ya dawo ya tarar da ni a cikin gidan nan kuma zai iya shigowa.
To banda abinki ai ba nuna masa za mu yi ba. Wallahi ba za mu nuna masa.
Zancen kike so. Sai na dawo, sai an jima. Hankali fa.
To za mu yi magana.
A ga mutanenmu. Sai na dawo, sai na zo.
Ni zai ci amana ta?
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
To ai ba inda za a yi.
Ba na so idan na zo in ji zan tafi.
Ai ni ina kai miki baby, ni kaina ba na son ki. Amma na san
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wace ce wannan?
Ba ta yi za ta anshi saƙo. Jiya aka yi aka bani aka ce an ba ta hanta han.
Sako? Wani irin sako?
Wace wannan?
Ke? Ni sarki tambaya wace? Wannan marin da ne miki shi zai nuna miki ko ni wace ce a wurinsa. Gare ka kai. Yanzu abin da za ka saka min da shi kenan? Sakayyan da za ka yi min kenan? Ni ban ci amanar ka ba, kai za ka ci amana ta? Ka rasa abin da za ka yi min, mata za ka dinga kawo a cikin gidana? Eh, me yasa za ka yi min haka? Yanzu ban yi adalci ba. Da na aure ka ban yi adalci ba. Na san yadda mutanen masan da suke zuwa gidanmu ne ma na sun fi a ƙirga. Su na ce kai nake so zan aura. Na rufa ma asiri na aure ka, ka rasa abin da zaka saka min da shi kenan ka ce zaka kawo mata a cikin gidana. Min haka.
Allah ki haƙuri. Ni kaina ba a san raina ba ne. Nayi na yi in hana zuciyata abin da take so. Nayi na yi in danne mata in hana ta abin da take buƙata, amma har sai da zuciyata ta ci galaba a kaina. Na aikata haka dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Abin da ya tsaya tsakanin ni da ke ba sai ya kai gaba ba. Dan Allah ki taimaka min ki haƙuri. Wallahi kin san abu ne an fara samun zama a baki na fara
Mun shiru baka da wata magana da zaka gaya mu. Ba na son zama da kai, zama na ni da kai ya kare. Ka kawo ƙarshen zama na.
Dan Allah ki rufa min asiri. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki janye daga wannan magana. Dan Allah ki sa masa in kudu.
Sai ka dube ni. Ban taimaka ma ba. Mun dace da juna. Bai kamata in gaya ma wannan maganan ba, amma zan gaya ma saboda na baro suna so na aure ka. Ka masa abin da zaka saka min da shi kenan, ba zan iya zama da kai ba, kamar takarda ta zan tafi.
Allah dan Annabi ki mun gafara. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah.
Ka cuce ni. Wallahi ka ci amana ta. Iya zama da kai ba kamar takarda ta. Ba sai gidanka.
Ba za ta sake faruwa ba dan Allah ki. Allah ki ba mu asiri dan Allah.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
Baba baka fitowa. Barka fitowa baba. Ai da lafiya. Eh.
Baba, dama ba komai ne ya kawo ni wajenka ba, zuwa ne in baka haƙuri akan matsalar da ya faru tsakanina da Hafsa. In Allah ya so ya da hakan ba za ta sake faruwa ba.
Faisal, maganar ka da Hafsatu ni already na riga fa na gama. Yau. Na gama maganar, ta riga ta wuce ni a gudu.
Allah.
Ba na tun ya haƙuri. Ba na tun yi haƙuri.
Tsakanin harshe ma da haƙori ai ana samu.
Haƙori da tsakanin harshe da haƙorin banza, tsakanin harshe da haƙorin wofi. Kai harshe ne ko ita ce haƙorin? Ko kai ita ce harshe kai da haƙori? Ba ka da hankali. Red handed.
Baba, da Allah ka haƙuri. Baba, abin bai kai ga haka ba, ba kai zafin da za a faɗi haka ba baba, da Allah ka haƙuri.
An ce ka ce ba za ta yi karatun nan ba. Muka zauna da iyayenta sai ruwa na ta tafi makarantar nan bai ta ci gaba. Kenan kuma saboda jaraba sai ka dinga kuma gayyato iskan cikin gidanka. Kuma jaraba za ka yi sai ka je wani wajen. Amma saboda jarababe ne kai shi kenan sai ka dinga janwo iskanci a cikin gidanka. Wannan yarinya ka sake ta. Kurum. Kuma ba ka sani ina zuwa. Sai kuma abin ni fa yanzu ma sai na ɗauke ta na kai ta an mata general check. Kuma ba ni ba zan kai ta ma asibitin nan ba. Wajen zan sa kai ta. Akwai wani abokina da yake ko Germany ne ko Ingila. Tare muka yi makaranta da shi, muka jami'a. Akwai wata jami'a da muka yi One Week University. Yanzu shine jagoran asibitin. Zan kai shi masa double check, double check.
Yi haƙuri baba, hakan ba za ta sake faru.
And I told you also and I tell you again, get out of my house.
Allah baba ya haƙuri.
Get out of my house. I want I will get out. Jarababban banza da jarababban waje. In banda jaraba ɗin ka ta kasan nan. Kan da ke ta kaje ka kira wuta. Baka san yadda ka kira ba. Baka san yadda ka kira ba. Ku zo ku rinna. Allah ya kiyaye wani abu ya faru. Kaga ku sani wani ai haƙuri. Kamar kina ka nemi mota. Dole ka take ta saki uku. Dan akuya. Ku jarababbi.
Alhaji an saka. Kwana biyu.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya jagora.
Amin saboda annabi Muhammad.
Masha Allah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato abin da yake faruwa magana ce akan wayannan yaran Faisal da yarinyar wajenka.
Eh. Eh. Na.
To ni dai na gaya mai tun muna yara muka taso zaman lafiya, kuma harkar nan gani nake harka ce ta gida.
Na.
Amma ya ce an ɗan samu saɓani ta dawo gida, kuma ko da ta dawo gida kai ka ce ba za ta koma ba, ƙarshe ma ka ce a rubuta takarda a bata. Na ce to me zafi haka? Ai ba a so aure ya mutu ba.
Amma abin da nake mamaki, ya gaya maka haƙiƙanin abin da yake faruwa kuwa?
To ni dai ya gaya mun, ya ce magana ce ta gyara akan mu'amalar da suke. To daga gyara sai ran ta ɓaci, ta dawo gida.
Wato gaskiya fi sabilillahi, idan haka ya gaya maka, wato automatically, categorically, idan za ka karkasa abin ba shi da gaskiya. Kai dai ka sani kafin a yi auren nan sai da muka amince, ya amince, kowa ya amince cewar yarinyar nan za ta ci gaba da karatu.
Sosai.
Bayan sun yi auren nan an ɗan tafi zuwa na wani lokaci ice bai yadda ba. Aka kai ruwa rana dai ƙarshe dai aka yanke cewar ta ci gaba. Aka amince, na amince, shi suka amince. Amma very much unfortunate, sai gashi kuma bayan ta tafi makaranta, duk lokacin ta makaranta kuma da gayyato wa'insu mata zuwa ɗakin ta na aure, ɗakin matarsa. Very much unfortunate.
Faisal ɗin?
I'm telling you. I am telling you. Da red handed aka kama shi, an kama shi red handed. To shi yasa na ce whether he like it or not, he must divorce her. Dole ya sake ta. Dole ya sake ta. Ya mata uku a rabu ko ta maka masa. Inda gidan da manya Allah na tu ai sai ai mata fada. Ai nisa fada wannan yaro dinga gayyato wani kuma
A kana ji?
sai asibiti wallahi tallahi.
Ba komai, zan san yanda zan yi.
Batun maganar manya kuma duk bata taso, zan san yadda zan yi.
In gidan da manya ai ya dace a ce ai masa fada. Eh? Amma gida ba manya shikenan sai abin da ya ga dama zai. To dole sai suke ji wallahi. Ha? Hajiya, ina ganin mutanen NEPA nan sai mun zauna da su mun tantance. Ko yaushe ana kawo maka bil. Amma wutan nan ba samu ta ake sosai.
Idan aka zo aka ce ka biya kuma, sai a yi barazanar cewa in baka bayar ba za a yanke wutar.
Ba wuta a Alaikum salam. Zo nan. Na tambayi ita Hajiya Zainab. Ta sanin ta kika je kika tsaya da wancan yaro? To masha Allah. To ba na son abin da za a zo ana kai ruwa rana. In kin aminta da soyayya yaron, ya kina son sa, to ki gaya mata. Shi kuma ki gaya masa ya gaya wa iyayensa ya zo mu zauna tare da ku.
Ki canzo ɗabi'a.
Ai ni dai na ji daɗin wannan ziyarar da ko dan dai kin gida ko ba haka. Duk lokacin da kwaɗayi ya taso mini ko wani abu zai kin yi wajen ko ba haka. Yawa yar gida na. To kuma gara ki kin ga yamma ya kan kuma Hajiya ta farka ta ce ina kike. To kin gani ko? Ai kai daɗi na da ke kin saba makana. Ta kusa na gaba.
Sirka ta ce, sirka ta ce, sirkata, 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 sirkata ce.
Ya za ki tsaya a nan sai ka ce wata baƙuwa ki shigo ciki mana. Haka ne, da Allah zo mu shiga.
Ba zama na zo yi.
To me yake tafa da ke?
Ka ga malam, magana ce akan kwana biyu gaba ɗaya bana jin daɗin jiki. Yadda na saba jin jikina ba haka nake jin sa ba yanzu. Shine na ce bari na zo na ma bayani, in muka je gun likita zai tantance ko me yake damuna.
Kan wannan ne zaki tashi hankalin ki, ai wannan kowa ne. Wannan fa malaria ne da ake fama da shi. An ba shi ba typhoid. Ko jiya ne ma na
Ka ga fa ni fa ba maganar malaria ko typhoid. Yana kwana na bana jin daɗin sa, ka cika ni da surutu ka ƙi ka bar ni ma bayani yadda ya kamata. Ba na jin yanayin jikina yadda na saba jin sa. Saboda haka ka zo ka wuce mu je gurin likita ya auna ni. Ko meye ma zai yi bayani a can.
ba to kike kawai ke wahal da mutane. Amma ni na san cewa wannan ƙarshen ta malaria. Jiya aka gama min allurai na samu sauƙi. Amma ke kina magana sai an je wajen likita. Wajen likita zuwa za a karɓan kati, yaushe aka karɓi katin aka bi layi. Aka zo kan maganar duba lafiyar ki. Haba na jiya.
Ka ga malam, zuwa za mu yi
Kin ga malam. Ni dan Allah na fa gane kuɗin wannan zancen na ki kin gane shi.
Ga likita wannan kuɗin ganin likita zan yi me zai ka zo mu je a gaban ka a yi komai, in ya so ko nawa ne ma ka ƙirga ka biya sai.
Ki je ki sami likita ke da kanki ya rubuta miki alabashi ƙarshen ta paracetamol ne da anti malaria, ki je ki sha. Sai an je an ga likita.
Me yasa kwakwalwarka ba ta fahimta abu? Ka zo ka wuce mu tafi gurin likita.
Wai kina nufin sakaci kika yi har wani abu ya zo ya shiga jikinki? Ke ma kina wani abu sai ka ce ba waye ba, sai ka ce ba.
Ba waye ya ba saboda
Wannan a wani gurin ne wallahi kunya zaki bani, na rantsa har ga Allah. In na club na bai na kai ki wallahi kunya zaki bani. In tan club na kai ki wallahi kunya zaki bani.
kunya. Ka kai ka san maganar kunya. Abu dai tare muka yi shi, dole kuma in za mu je ganin likita mu je kafa da kafa.
Wai yanzu kina nufin harbuwa kika yi? In kuma harbuwa kika yi ke ki rasa gane yadda za ki bar ki sakaci hakan ta faru da ke?
Me sakaci ko mi sakaci, ya kake min wani magana ba?
Wa ya ja wani a ciki? Wa ya ribaci wani a ciki?
Sirkata, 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 sirkata.